القرآن ويرشده. خل القرآن يسدده، خلق القرآن ويرشده، يسعى في العلم ويؤثره، ويثابر فيه ويسنده، أولى حق لا يغفله حق المولى فيوحده، ينقاد لشرعة خالقه ليس الشهوات تقيده، إن سمع أو رأى كثر أضحى لله تعبده.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma ba da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Yau 4 ga watan Ramadan, hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga Makka zuwa garin Madina 1442, wanda ya daidai da 16 ga watan 4 miladiya 2021. A yau muke ci gaba da karatu a cikin tafsirin Suratul Fatiha. Karatunmu na jiya mun fassara Ar-Rahman Rahim, kuma muka yi bayanin munasabar Ar-Rahman Rahim da ayar da ta gabace ta. Sannan muka yi bayanin cewa munasabar ayar da wacce ta gabace ta ita ce Allah ta'ala ya yi bayanin cewa alhamdulillahi rabbil alamin. To wannan zai tsoratar da mu bayi na Allah cewa shi Allah ta'ala subhanahu ta'ala mallakanmu ne, mu mallakan shi ne, yana da cikakken tasarrufi a cikinmu, shi yake shiryatar da mu kuma shi ne jagoranmu. To wannan zai iya sanya mana tsoro a cikin zukatanmu, yana iya yiwuwa sai yanda Allah ta'ala yi da mu. Har muka kawo misali mutumin da ke kiwon awaki ko tumaki ko raƙuma ko ke kiwon kaji, sai yanda yi da su, ko dai ya kama su yanka, ko ya mai da su abin ɗaukan kaya, ko ya mai da su masu aiki a cikin gona, ko abin da ya kama da wannan. Sai zo da wannan Ar-Rahmanir Rahim, cewa Allah ta'ala mai rahama ne kuma shi Allah ɗin mai jin ƙai ne shi. Wannan don ya nuna mana cewa wannan mulki da Allah ta'ala ce mu mallakan shi ne, ba mallaka ba ne ta ainihin kamu da ainihin intiƙami, mallaka ne ta rahama da kuma ni'imtarwa. Sai muke bayanin ayar tana mana nuni akan turki na biyu na bautar Allah, shine raja auna rahama Allah. Muke bayanin cewa a wannan aya din tana mana nuni akan mu tabbatar wa Allah ta'ala sunaye guda masu karamci, sune Ar-Rahman Ar-Rahim. Sannan dukkan su kuma suna ba da siffa ta ainihin rahama. Wannan shine aqida ta Ahlus Sunna wal Jama'a, tabbatar wa Allah suna da siffan shi wanda ya tabbatar wa kanshi a cikin Alkur'ani mai girma ko a cikin hadisan manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shi yake da wannan duka ake. To sannan muka yi bayanin cewa tabbatar da abin da wannan sunaye guda biyu suka ainihin kunsa na rahama Fuskan aiki da ainihin magana. Sannan kuma muka yi bayanin cewa rububiyya ta Allah tana ƙunshi, ta ginu ne akan rahama. Duk da Allah ta'ala shi ya halicce mu, ya mallake mu, yake daidaita mu, yake sarfi a cikin mu, to akwai rahama a ciki. Ba rububiyya bace ta ainihin intiqami wal akhs, rububiyya ce ta rahama da in'am, abin da ya kunsa kenan ake. Sannan muka yi bayanin cewa wannan rububiyya ta Allah da ta ƙunshi rahama ta Allah tana saduwa zuwa gare mu halittu ta fuskoki daban-daban, wanda muka sani da ma mu sani ba. Da duka wa'annan muka yi bayanin su a karatunmu da ya gabata. Tumala yake cewa maliki yawmiddin, Allah subhanahu wataala shine mamallaki ranan sakamako. To wannan aya ita munasabarta da ayar take bayanta shine cewa lamma wasafa Allahu nafsahu birrahma, lokacin da Allah ta'ala ya siffanta kanshi da ainihin rahma, to yin wannan kuma ya sanya wa ɗan adam a cikin zuciyar shi cewa lalle Allah ta'ala mai rahama ne. Idan muka saba mishi, muka kuskure mishi, muka zo gare shi, muka roƙi zai yafi mana. Wani lokaci ma yakan yafi mana ainihin kurakuran mu kafin mu roƙe shi. Tun aka bar ɗan adam a waccan aya ɗin Ar-Rahmanur Rahim, to wannan yu'addi zai kai shi bawa ɗin ila ghalabati zanni bi rahmatillah, zuwa garin jayin zato da rahma Allah, har ya kai shi ya doge wajen aikata aikin sharri, ya ƙi dawowa zuwa ga ainihin bautar Allah da cirantuwa daga barin ainihin aikata aiki na saɓon Allah, so da ya dogara Allah ta'ala mai rahama ne shi. To sai zanto Allah ta'ala ya zo da wannan aya maliki yawmiddin domin nusar da ɗan adam ɗin cewa ya fa sani dukkan aikin shi, ya aikata aiki ala hadari, akan taka tsantsan. Sannan ɗan adam wali ya'lam, ya san cewa anna li amalihi, lalle aikin shi ɗin nan yana da wani yawman, wani ne tazharu lahu fihi thamaratu khairan aw shar. Akwai wani da zai zo da zai bayyana ga aikin ɗan adam ɗin cewa ya ce innahum kanu, lalle su sun kasance yusari'una fil khairat, suna gaggawa wajen aikata ayyukan alkhairi, wa yad'unana, shine ya'budunana, suna bauta mana, ragban wa rahaba, ragban bir raja, rahaban bil khawf, wa kanu lana khashi'ina, sun kasance suna kankantar da kai gare mu. Kankantar da kai kuma a wajen akwai mahabba, akwai ta'azim a cikin shi, haka aka hada daga ake. Haka annaba suke, haka bayan Allah na kirki suke. Wa kanu yusari'una fil khairat wa yad'unana ragban wa rahaban wa kanu lana khashi'in. Innahum kanu yusari'una fil khairat, innahum kanu yusari'una fil khairat wa yad'una ragban wa rahaban wa kanu lana khashi'in kenan ko. Lalle su sun kasance suna gaggawa wajen aikata aiki alkhairi. Annabawa da manzanni, duk wani aiki da Allah ta'ala ya umarce su, suna gaggawa wajen aikata shi, suna ƙoƙarin aikatawa. Sannan wa kanu yad'unana, sun kasance suna bauta mana ragaban, suna kwaɗayin rahaman, wa rahban, suna jin tsoron azaban, wa kanu lana khashi'in, sun kasance suna masu hushi zuwa gare mu. An bayyana shi hushi kuma yatadamman al-mahabba wa ta'zim ma at-tazallul, ya ƙunshi so da girmamawa tare kuma da nuna kaskanci zuwa ga ainihin Allah ne. Haka Allah ta'ala sai hada wannan guda uku a waje guda. Haka ashe kenan bayan Allah na gari suna bautawa Allah ne da waɗannan ginshiƙai guda uku. Duk wata bauta da aka yi ta ba akan waɗannan ginshiƙai guda uku ba bauta Allah ba. Har ma malamai suke cewa man abadallaha bil mahabba wahdaha fa huwa mushrikun, wa man abadallaha bir raja wahdahu fa huwa mushrik, wa man abadallaha bil khawf wahdahu fa huwa mushrik. Shi ma Dan dalili, waɗannan sun yi wa Allah ta'ala kishiya. Ta wani fuska suka Allah ta'ala kishiya? Haga man abadallah bil mahabba wahada fa huwa mushrik. Na yi wa Allah ta'ala kishiya a nan. Ya so Allah irin so na ɗabi'a, ya so Allah irin so na ɗabi'a, irin san da yake wa sauran halittu, irin san yi wa Allah ta'ala. Ko kuma ya so Allah irin san da yake wa malaman shi, kuma inda yake cewa wa minan nasu man yattakhiz min dunillahi andada yuhibbunahum ka hubbillah walladhina amanu ashaddu hubban lillah. Sai ya haɗa san shi da san Allah a waje guda. Duk mutumin da ce na bauta Allah da so ne kawai, ba gaskiya ba ne. Sai ka tar da shi ko dai san da yake wa Allah inda yake faɗa baki irin ɗabi'a ne, ko kuma yana son Allah kuma da san da yake wa malamin shi so iri guda, so irin na ibada, ya haɗa sai ba su a wannan shirka ne. Shi ma wannan shi ma shiga cikin wannan. Da aka ce wanda ya bauta Allah da so kuma mushriki ne shi. To haka nan ma man abadallah bir raja wahdahu, shi ma wannan fa mushrik, shi ma shirka ne. Me yasa? Dan bai bambanta irin biyayyen da yake wa Allah ba da irin biyayyen da yake wa wani mutum da yake girmamawa. Idan kana son mutum, kuma idan kana son wani mutum ya baka wani abu, ko da baka san shi kuma baka girmama shi, zaka bi umarnin shi dan ka samu wannan abun da yake buƙata a wajen shi. To irin wannan ne masu bautan Allah da raja suke wa bautan Allah da shi. Aljanna Allah ko suke buƙata, ba akan suna son Allah ba, ba kuma akan suna girmama Allah ba. Inda suna son Allah da girmama shi da gaske, za su guji saba Allah, kuma za su guji ainihin Allah ne, za su nesanta daga duk abin da Allah ta'ala baya so, za su nisanci wannan abu. Sai suka zanto suka haɗa yadda suke son wancan mutumin, kuma suka bayyanar suna girmama shi, suka bayyanar suna son shi, amma don su samu abin da suke buƙata a wajen shi su ƙyale shi. To haka suka yi wa Allah irin wannan bautar, ba don girmamawa ba, ba don son shi. Suna buƙata dai ba su rahama kawai, ya ba su abin da suke buƙata, wannan shi suke so. Wannan shi suke so kawai dai. To haka ma waɗanda suka bauta Allah bil khawf wahdahu, shi ma na kashe mushriki ne shi ma, saboda babu bambanci tsakanin bin umarnin mugun sarki na garinku don kai maka intiƙami, maka azaba, ya kama kai kulle ka, da irin bautar da ke wa Allah. Dan kana bauta Allah ne ko dan kana tsoron wutar shi, ba dan kana ƙaunar rahamar shi ba, ba dan kuma kana ainihin san shi da girmama shi ba. Sai ka haɗa Allah da wani sarkin garin naku suka yi daidai wajen bin umarninsu. Ka bi umarnin wannan ne da wannan dan jin tsoron azabar, ba dan kana ƙaunar wani abu a wajensu ba. Amma wanda ya bauta Allah da waɗannan abubuwa guda uku shine haƙiƙanin mai bautan Allah, shine haƙiƙanin mai bautan Allah, bauta kuma na haƙiƙa shi ce da wannan duka ake. Sannan kuma Allah ta'ala ya ƙara haɗa irin wannan dai abubuwa guda uku ga ainihin annabawa ga bakin su. Ma'ana suka ce ayan ta sauka ne akan Annabi Isa ga ainihin Kiristoci, Uzairu ga ainihin Yahudawa, inda Allah ta'ala ya kita wallazina yad'una yabtaguna ila rabbihimul wasila. Lalle waɗannan da suke kira suke ɗaukar haƙoƙin Allah suke ba su, kamar Annabi Isa kenan ɓangaren Kiristoci, Uzairu ɓangaren an Yahudawa. Sai ce yabtaguna ila rabbihim wasila, su ma suna neman hanyar saduwa da ubangijinsu ne ta hanyar bauta mishi, ta hanyar nisantan abin da ya yi hani, ta hanyar kusantan abin da ya ba da ani umarni a kai. Sai ce ayyuhum aqrab, to wane ne yafi kusa zuwa ga ainihin Allah ne? Ku kuna kiransu sadda ku zuwa ga Allah, su kuma sun kama wasila mashru'a dan neman saduwa zuwa ga ainihin Allah din. Sai ce wa yarjuna rahmatahu wa yakhafuna azabahu, wa yarjuna rahmatahu wa yakhafuna azabahu. Suna ƙaunar rahama Allah kuma suna tsoron azaban Allah din. Can da ya ce yabtaguna ila rabbihim alwasila ɗin nan, suka ce akwai Ish'ari bil mahabba wa ta'zim a wajen yabtaguna ila rabbihim alwasila ayyuhum aqrab wa yarjuna rahmatahu wa yakhafuna azabahu. Kaga ma Allah ta'ala sai hada al khawf war raja wal mahabba a waje guda daga ake. Za ta da Alqur'ani ga baki ɗaya, idan Allah ta'ala zai siffanta muminai wajen bauta, bauta na haƙiƙa, suna bauta Allah da abubuwan ne guda uku. Shine al-khawf war raja da kuma mahabba. Su suke bauta Allah. To waɗannan turakunan guda uku suna da gayan muhimmanci. Kafin ka cire kanka daga cikin aƙida ta sufanci, ka cire kanka daga aƙida ta murji'anci, ka cire kanka daga aƙida ta ainihin khawarijanci, sai ka bauta Allah turakunan guda uku. Nan duk bautan da Allah, kamar azumin da muke cikin shi a yanzu, azumin nan ka so azumi dan Allah na sa azumi, ka girmama watan yanda Allah ta'ala ya girmama wata na azumi din, ka ƙaunaci ladan da Allah ta'ala ya ƙunsa a cikin wannan watan da kuma mai azumi, sannan ka tsoron azabar wanda ya keta alfarman wata din kuma iyan azumi din. Shin za ta da ibadan ta zanto ta cika turaku da uku. Kar ka ji kamar Allah ta'ala ya tilasta maka ne wajen yin azumi din, ko sallah ko zakka ko abin da ya kama da wannan. Kar ka ji an tilasta maka ne, ka sa a cikin kana son azumin, kana son sallah, kana son zakka din, kuma kana maraba da su, kamar azumin nan. Kamar yadda zuwa cikin hadisin manzo sallallahu alaihi wa sallam da manzo Allah ya kita sabon shi, atakumur ramadanu shahrun mubarak faradallahu alaikum siyamahu, sai ce tuftahu abwabus sama fi wa tugallaqu abwabul jahim fi wa tugallu marda shayatin fi. Yace walillahi fi lailatin huwa khairu min alf shahri. Ina cewa watan Ramadana ya zo muku, wata ne mai alfarma, Allah ta'ala ya fardanta muku wannan azumi, ya fardanta muku wannan azumi akan shi, faradallahu alaikum siyamahu. Kaga an wajen dole ka sa a cikin ranka ka so azumi, dan Allah yana son azumi. Dan abin da ayat take nuni akai shine abin da Allah san Allah da girma Allah shine ka so kuma ka girma abin da Allah yake so. Allah na son azumi, to lazumin san Allah ka to ka so azumi. Allah ya girma watan Ramadana, lazumin girman ka ga Allah ka girma watan azumi din. Kuma yake cewa an bubbuɗe ƙofofin sammai a wannan wata na Ramadana din, an kukkulle ƙofofin jahannama, an kama shiɗanun muridai an ɗaɗɗaure su. Sannan Allah yana dare guda ɗaya a cikin wata ɗin ya fi watanni 1000 daraja. Yana cewa man hurrima khairuhu faqad hurrima, wanda aka haramta mishi alkhairin Ramadana an haramta mishi alkhairin Ramadana. Sai ka jona cikin zuciya, mana duk ta ibada ana so ka gina ta akan turakunan guda uku. Idan ka bauta wa Allah a babin kamar an tilasta maka, wannan bauta na munafikai. Suna yi ne akan sun tilasta wa kansu, ba don suna son ibada ba, ba don suna son da girma wanda ya ce su bauta Allah, su bauta mashi ba. Kuma suna yi ne don mutane su yabe su. Sannan duk wani aiki da za su yi shi na ibada suna shi ne akan kasala. Duk suna wannan da ake. To da haka wa'annan suna da muhimmanci, gayin muhimmanci ƙwarai da gaske daga ake.
To wannan ayoyi guda uku mun ɗaya bayanin su ne kawai, amma dai akwai bayanai sosai da malamai suke akan su, wanda ke buƙata kuma cikin zai ga bayanan da malamai suke akan su, suna da gaya, su ne turke na ibada gaskiya. Sannan kuma akan su ne muka yi bayanin zaka bambanta kanka da ƙungiyoyin nan guda uku: sufaye, murji'awa da khawarijawa. Shi sa in an ce sufi, ba dukkan mutumin da ya ansa sunan ɗariƙa ba ne yake zantuwa sufi. Wani yakan cewa shi ɗan ɗariƙa ne shi, amma ba sufi ba ne shi. Sufi shine mutumin da yake gaya, a sufiyu gayatu Allah, gayar shi shine tuƙe, shi ma ya rine zanto Allah. Su suke cewa wa'budu rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin, ka bauta Ubangiji ka har yaqini ya zo maka, cewa yanzu kai bauta yanda ya kamata. Shin zaka tada su wa'ina yan haƙiƙa din su ne gayan sufaye? Sun kai matakin da yake a yanzu suna bauta Allah na suna san Allah. Da haka duk wani abu da Allah ta'ala ya haramta bai zanto wajibi a kansu ba, duk abin da Allah ta'ala kuma ya ce a yi bai zanto dole su aikata ba. Su kuma murji'awa sun yi riko da kalmar shahada, amma suna ganin kalmar shahada ba ta ƙaruwa ba ta raguwa, mana iman bai ƙaruwa bai raguwa. Da ka saɓan Allahnka bai rage imaninka, aikin alkhairinka bai ƙara imaninka. Da ka imaninka daidai ke da manzo sallallahu alaihi wa sallam, san duk aikin da kai Allah ta'ala zai gafarta maka, ba wani abu zai same ka. Su kuma khawarij suka yi ruko da ayoyi na ban tsoro, ayoyin azaba. Su ma suka zo akan cewa duk wani zumi da ka aikata ka ba'ira kafiri ne in dai ka mutu baka tuba ba, sannan idan kuma ka mutu dan wuta ne kai har abada ma magana fitowa. So sun ɗauki ɓangare na ayan alkur'an da suke bauta Allah. Da su ko Ahlus sunna sun haɗa duk nan guda uku ɗin, al-mahabba, ar-raja, al-khawf. Suna bautar Allah ne da so da kuma girmamawa da ƙaunar rahama da kuma jin tsoron azabar Allah. Ƙaunar rahama, ladan da Allah ta'ala yayi alƙawarin zai ba masu wannan bauta ɗin. Suna kuma jin tsoron azabar da Allah ta'ala yayi alƙawari ga mutumin da yake bauta mishi a wannan bautar. Haka Ahlus sunna suke. An fahimci wannan ko? Nan aya ta gaba, iyyaka na'budu.
إياك نعبد وإياك نستعين.
To ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Munasabar ita ma wannan ayan da ayar bayanta shine cewa mu ɗin nan bayan Allah da Allah yake magana da mu. Can ayoyin guda uku in ka kalle su kamar ana ba da labarin wanda ba nan ne, ana mu labarin Allah, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin. Nan kuma sai ya zo ya suranta mana kamar dan adabin ya kusanto da Allah gare shi. Nan kuma sai kenan akan cewa mataki ne na ihsani ake buƙata mai wajen bauta Allah. Akwai bukatun mu kuma matakin ihsani, an ta'budallaha ka annaka tarahu, fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Iyyaka na'budu. Malamai suka ce na wajen uslubin larabci ne shi shine al-iltifat min al-ghaiba ila al-khilaf. An yi magana da damir na ainihin ga'ib a ayyukan guda uku, nan kuma sai ake magana da damir na ainihin al-khilaf, kaman ga Allah kake ga Allah alƙawarin da kai tsakanin kai da Allah yanzu, kaman kana ganin Allah ne yanzu. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ya Allah, kai kadai muke bautawa kuma kai kadai za mu muke neman taimakon shi. Shine iltifat min al-ghaiba ila al-khilaf, kaman ka kusanto da Allah wajen ka. An fahimci maganan ko? Hakan ake buƙata. Maqami kuma na ihsan a nan, nan kai alƙawarin cewa zan bauta maka Allah da turakun nan guda uku, al-mahabba, ar-raja da al-khawf. Kuma zan bautar Allah kaman gani ga kai Allah, kaman kana gani na, ka bani aiki, zan yi aikin kamar yadda mai ba da aiki yake tsayo akan mai wanda yake mishi aiki. Zan kyautata aikin da kyau. Kamar kai ne ka ɗauko wani birki da zai gina maka gida, in ba ka ba zai aiki da kyau ba, amma in kana zai tsaya ya dage.
To kai a yanzu ka sa a cikin ranka kamar ga Allah ɗin, za ka bauta wa Allah yanda yake so ka bauta mashi ɗin. Iyyaka na'budu. To munasabar ayan ta baya, wannan bautan zan maka ya Allah, zan maka bautan da turakun nan guda uku, haka zan maka ya Allah, kuma zan yi bauta ɗin kamar ina ganin ka. Kai kana ganin amma ba na ganin ka, amma kuma zan suranta a zuciyana kamar ina ganin ka. An ta'budallaha ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Inna Allaha ma'a alladhina taqaw wal ladhina hum muhsinun. Lalle Allah yana tare da masu takawa da kuma wanda suke kyautata ayyukansu, ihsani kenan. Mana matakin farko da ake buƙatar bautan Allah makami na ihsan, sai ya ga iyyaka na abu lamirin nan. To nan malamai suka ce iyyaka a nan asalin shi na abu da iyyaka, dan iyyaka shi maf'ulan bihi, amma a nan sai suka ce quddimal maf'ulun bihi lil ihtimam, quddimal maf'ulun bihi al fi'l lil ihtimam wal hasr. An gabatar da maf'ulun bihi ne a wannan jumla din don muhimmancin, nuna muhimmancin gabar da kuma iyakancewa, mana Allah kai kadai zan bautawa. A jumlan nan ma tana mana nuni akan cewa ba za ka wa Allah shirka ba. Dan ka ce iyyaka na abudu, akwai mace da na abudu iyyaka, akwai tsakanin su. Na abudu iyyaka, iyyaka na abudu, akwai banci. Wa iyyaya farhabun, farhabu iyaya, akwai banci tsakanin su aiko. Ni kadai za ku ji tsoro na. Wannan hasar ne shi. Kaga a wajen bautan nan ma sai aka mana nuni akan cewa lallai ana buƙatar bautar taka ta zanto Allahn kawai zaka wa. Muka duba alaƙar ayoyin, sai da Allah ta'ala ya nuna mana shi ya halicce mu, shi yake tasarrufi a cikinmu, shi yake tarbiyyantar mu, shi ya san abin da ke maslaha ne gare mu. To wannan sai nuna maka cewa to kai ba Allah wanda ya maka wannan abu ya cancanci ka so shi, ka girma shi, maka yabe shi. Kuma ya ka shi mai rahama ne kuma mai jin ne gare ka. Sannan kuma ya ce duk wani aiki da na baka na ibada, ran tashi alkiyama akwai sakamako akan shi. To sai ana ce to in har kana buƙatan ka haɗu da ni cikin kwanciyar hankali, faman kana yarju liqa rabbi falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbi ahada. Duk mutumin da yake ƙauna haɗuwa da ubangijin shi, to ya aikata aiki na kirki, amalu salih, kuma kada ya haɗa wani wajen bautar ubangijin shi, kada ya wani abu. To a nan shine yaban da kai cewa Allah shine ya halicce ka, yake tasarrufi a cikin rayuwarka na haƙiƙa kenan. Kuma sai tunatar da kai ana iyyaka na abudu, jimla mai nauyi aka yi taqdim maf'ulan bi al-fi'l lil ihtimam wal hasar, dan muhimmanci akan wannan mutum da kuma iyakan cewa Allah ko zaka bautawa, ba za ka hada shi da kowa ba. Kar ka tashi da kowa, ta dai har ka amince, har ma ka yabi Allah din, ka mai jinjina cewa duk halitta da duk abin da ka samu shi ya maka, sai baka umarni. To kuma dan me yasa zaka aje umarni ka ɗauki umarnin wani, ko kuma ka hada shi da wani kana bauta musu, kana ansan umarni a wajen su tare? To sai Allah sai baka nauyi a kanka. Haka a can labarin ke baka, to nan kuma sai ce daga wajenka ne ka da adam din. Ayoyin guda uku na Allah ne. To nan guda uku din, wannan da ayan ta hudun nan, kai ne aka kai faɗar bakinka, iyyaka na abudu ya Allah. Ya Allah, ce dai haka ne, kai ka halicce ni, kai tasarrufi a cikina, kake tarbiyyanta na, kai duk abin da nake buƙata, kuma kai ke rahama da jin kai duk gare ni, kuma kai ne zaka mun sakamakon tashi alkiyama. To Allah kai kadai zan bauta ba kuwa ba, kawai Allah alƙawari ne. To kuma zaka cika alƙawari ne, in baka cika ba Allah zai kama ka.
An fahimci wannan ko? Zauƙin wannan abun na iyaka na abun nan za ka gane shi ne kamar malamai suke kawo wata ɗarifa ta wani balarabe, suna cewa anna arabiyyan sabba rajulan, wani ba ya zagi wani mutum, sai suka ce fa'arda al-masbubu anhu, wanda aka zaga da sai kawai da kanshi. Kasan idan mutum ya shigo cikin kasuwa sai ya zagi, ko ka san da kai yake, za ka kawo da kanka, da akwai nau'in tsoro tare da shi, ya ayyana ka mana. Shi wanda aka zaga ya san da shi ake, sai kawo da kanshi. Sai ba ƙauyen ya ce iyaka a'ani, iyaka, sai kawo iyaka a'ani, ce a'ani iyaka ba ce iyaka a'ani, kai nake nufi. Sai shi kuma wanda aka zaga ya ce an ka a'aridu, ni kuma da kai na kawo da kai na nima. Aga lil ikhtisas ko hasar kenan, kai nake nufi da zagi, kai ma kai na kawo da kai na so da kai naka ba za a samu nima akai daga ake. To milarin ya faɗi wannan, ya yi taqdim maf'ul alal fi'l, ya hassara abun ne akan wannan kawai duka. To wannan fa jumla ce mai nauyin gaske. Iyyaka na abu ɗin nan alƙawari ne, ba ki muka buɗe muke magana. Can labari ake ba mu, Allah shi ya halce mu, yi wannan ni'ima, ya tausa ne ba jin kai, kuma duk ayyukan mu ran tashi alƙiyama shine zai mana sakamako. To a nan sai muka buɗe bakin mu saboda jin daɗi da muke yi na ni'imar da Allah ta'ala mana, da tausayi da jin kai da ya mana, sai mu ce to Allah, tunda dai haka ne, kai kaɗai za mu bautawa. Wannan bakun mun faɗi wannan, iyyaka na'budu, ya Allah kai kaɗai za mu bautawa. To wannan lafazi na iyyaka na'budu nan yana ɗaukar ma'anar la ilaha illallah, kamar ka ce la na'budu illa iyyaka, la ilaha illallah, la na'budu illa iyyaka. Kalmar shahada kuma ta ɗauki abubuwa guda biyu, nafi da ani isbat. Dama ake maganin cewa babu wata bauta da za ka yi sai ta ƙunshi abubuwa guda biyu. Ta ma ka kore wannan bauta ga duk wani mahaluki, kuma ka tabbatar da daga Allah shi kaɗai. To shi ma'ana haka yake, iyyaka na'budu nan akwai nafi, akwai isbat. Idan ka kore ba za ka wa kowa sallah ba, sai ka wa Allah sallah, kai wa ba ka bauta Allah ba. Idan kuma kana wa Allah sallah kuma kana wa wani, ba ka bauta Allah ba. Wajen isti'ana, istighasa, isti'aza, arraja, alkhawf, al'inaba, annahar, yanka kenan, duka Allah zaka wa. Ba a yanka don kowa sai Allah. Ba a neman tsari, neman taimako, neman agaji. Neman agaji na ibada Allah ko ake ma a wajen shi. Neman taimako na ibada shi ma wajen Allah ake nema. Isti'aza shi ma na ibada wajen Allah ake nema, shi kadai kawai duka. To idan ka tabbata a wajen shi ake nema, to in za ka nema ka korewa wani Allah, ka tabbatar Allah shi. To shi ma bin ya kunsa duka ake. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah kuma yake cewa an wajen wannan jumla ayan na iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, jumlan farko iyyaka na'budu, in ka faɗa ya ce tadfa'ur riya wa tusbitul ikhlas, tana kora riya kuma tana tabbatar da ikhlasi. Haka in ka zo yin bauta baka ganin kowa sai Allah kawai, dan shi kake washi, shi maka duk wa'ancin imomi, kuma shi ce yi mun bauta. To in ka zo bautan ka kalli Allah ne, ka kalli kowa. Wa iyyaka nasta'in kuma yake cewa tadfa'ul kibriya wa tusbitu at-tazallul ila Allah, tana kore girman kai, kana neman taimako a wajen Allah. Ashe kai ba kwa ba ne kai, misali kenan ko zai cire maka girman kai tsakanin kai da ubangijinka. Duk abin da Allah ya ce kai za ka yi, dan kai ba kwa ba ne kai. Kuma duk abin da za ka yi sai in Allah ta'ala ya sama kan ya agaza maka tukuna ake, sannan za ka samu wannan. An fahimci wannan ko?
To shi yasa kasancewanka bawan Allah ba ayi ba ne. Ka zanto bawa daga cikin bayan Allah ɗaukaka ce da girmama gare ka. Ma kakka mai da kanka bawan wani, mai da kanka bawan Allah. Yasa Allah ta'ala ya siffanta bayan shi na gargare, musamman ma ulul azmi, da siffa ta ainihin ubudiyya. Kamar yadda Allah ta'ala ya mu labari game da Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, da yake cewa zurriyatu man hamalna ma'a Nuh innahu kana abdan shakura. Innahu kana man abdan shakura. Kenan Annabi Nuhu bawa ne mai yawan godiya ga ainihin Allah. Allah ya siffanta shi da wannan. To kuma ka zanto bawa ne Allah ba bawan kowa ba, sharaf ne gare ka. Isa manzo Allah yake ga sahabbai, la taqruni kama aqratin nasara Isa ibn Maryam. Kar ku wuce iyaka wajen yabona da kuranta ni kamar yanda Kiristoci suka wuce iyaka wajen kuranta Annabi Isa ibn Maryam. Yace innama ana abd, ni bawa ne. Faqulu Abdullahi wa rasuluhu, ko faqulu Abdullahi wa rasuluhu, ku ce bawan Allah manzo Allah. Wannan shine gaya ta daraja a wajena. Subhanallazi asra bi abdi laylan min al-masjidil haram ila al-masjidil aqsa. Abdana ba aka kira manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan shine gaya ta ubudiyya. Shi yake da wannan, shi sa muka ɗauko wa Allah alƙawari mu bayan shi ba bayan kwa ba ne. Muka ce iyyaka na'budu, kai kadai za mu bauta ya Allah, ba za mu bauta ko ninka ba. An bin wannan ko? Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala da yake bayanin wajen nan da Ibn Qayyim Jawziya suka ce wannan lafazi wallahi lafazi ne mai nauyin gaske ga mutane, da mutane su san abin da ya kunsa. Abu biyu muka alal aure, mun yi da mu bayin shi ba bayin kwa ba ne, shi halicce mu, mun yadda shi zai ba mu ainihin umarni mu yi banda wani sa. Sannan kuma muka mishi alƙawarin cewa shi kadai za mu bautawa, sai da shi ya halicce mu kuma shi ne zai isa ba mu umarni ko ya hane mu, ba wani sa ko yana abubuwa guda da su ne bauta din daga ake. Mu bayin shi ne, za mu bauta mishi, za mu anshi umarni daga wajen shi. Isa sai littafin shi mujalli guda huɗu, Madarijus Salikin fi manazil iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wanda shi a karatu na gaba za mu ji mataki a ƙarshen ayan nan iyyaka na'budu din, karkaso mutane wajen bauta ga Allah. Wannan alƙawarin muka ɗauko Allah iyyaka na'budu din iyyaka nasta'in, mun cika ko mu cika ba? Mutane sun kasu kashi nawa akan wannan manazil na iyyaka na'budu din? Za mu ji shi insha Allah zuwa gobe in Allah ya kai mu lokaci yayi, za mu amsa an tambayoyi da muke da su a yau ko insha Allah. A tambayoyin da muke da su kenan. Mai tambaya na cewa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tambaya ta ita ce, mutum ne ya kama hayar shago yana provision, sai jarinsa ya ƙare, kayan shagon suka ƙare, sai wani mai POS ya zo ya ce ya ba shi hayar shagon tun da baya sayar da komai. Sai ya ce shi yana biyan 40,000 kuɗin hayan shagon duk shekara, amma zai ba shagon idan zai rinka biyansa 10,000 a ƙarshen kowane wata, sauran kuma ya rage tsakaninsa da mai shagon. Sai ke cewa me halaccin wannan haya ɗin? An bai tambayan ko? Shi yana da shago, yana da provision, Allah sai kawo shi kariya na tattalin arziki, babu ainihin kaya a shagon duka, bai su da komai, duk da yana biyan kuɗin shagon, yana biyan kuɗin shagon, Bai sai da komai. Sai mai POS zai same shi yake ce mishi ya ba shi shagon ta da bai sai da komai. Ya ce eh, 40,000 nake biya, amma in kana son shagon duk wata ka dinga ban naira 10,000, kuma kuɗin haya tsakanin kai da mai shagon. To wannan matsalar suna kanta mas'alatul khulu a wajen malamai. Ana iya haka ne idan kana da wajen kasuwanci, ka shaharantar da wajen, wurin fuskan kasuwa ne shi. Mataki biyu ne. Idan kuɗin hayanka da kake biya ya ƙare, shagon ya kuma wajen mai shagon kenan, ba buƙatan ka anshi kuɗi a wajen mutumin da ke buƙatan shagon, wannan san kuɗin haramun ne shi. Amma idan kuɗin hayanka bai ƙare ba, sai zo yana buƙatan shagon, wannan ya halatta shaharantar da shagon da ka yi, an san wurin, duk da sana'anku ba ɗaya ba ne, kuna iya ciniki tsakanin kai da shi, ya baka wasu adadin kuɗi ka saka mai shagon, ya dinga biya masu shagon kuɗin shekara-shekara, ya fi daga hannunka kenan kuma har abada. A wannan babin ya halatta, amma a wancan bai halatta ba. An fahimci wannan ko? Mas'alatul khulu kashi huɗu ne su, amma na kawo guda biyu kawai da suke da alaƙar tambayin da ya ana suna ga mas'alatul khulu ya halatta. Haka ma ko da shago ne, ka sa sunan shagonka, ga sunan shagon, kana sai da wasu kayayyaki, sai ya shahara shagon naka da wannan suna ɗin, sai wani ya ce shi ma yana so ya amfani da sunan shagonka, ya buɗe shago irin naka a can Sabon Kawo, idan ka sai da ka irin kayanka, ya halatta ka ba shi aron sunan ya biya ka kuɗi duk shekara, ya halatta, ba haram ba ne misali kenan ake. A muhimmi dai wannan dai ya halatta ɗin in ya zanto kuɗin hayanka bai ƙare ba, ya baka wasu adadin kuɗi ne amfani da shagon, ya shiga ya ƙarasa kuɗin hayanka, ya dinga biyan masu shagon kuɗin hayansu, kuma ya fi daga hannunka kenan har abada kai yanzu. Wannan kuɗin da baka ya halatta, wannan ya halatta, babu komai. Amma idan kuɗin hayanka ya riga ya ƙare, to nan baka da iko, ta ya fita daga hannunka, ba buƙatan ka anshi kuɗi kuma a hannun shi. In ka shi kuɗin zalunci ne, bai halatta ba wannan. Tambaya ta biyu yana cewa, assalamu alaikum, dan Allah malam, da mutum ya tsaya yayi asham a cikin jam'i da ya tashi ƙarshen dare yayi, wanne ne fi falala? Shin kuma zan iya haɗawa duka? Babu shakka ya tabbata manzo sallallahu alaihi wa alihi sallam yayi tarawihi a cikin jam'i dare uku dare huɗu, shi da sabon shi. Ya yi fitowa a dare na gaba don gudun kada a maida ta kuma farilla ko mutane su gajiya. Haka mutum ya ba su labari, sai kuma matsala yana a gida shi kadai, sabo kowa na nan shi kadai. Matsala yi wa fati, Abubakar shi ma zo haka ake ɗaiɗaiku ake, shi ma yi wa fati. Haka ma mulkin farko na Sayyidina Umar ɗaiɗaiku ake. Da ya ƙarshe sai zo ya ce ai illan da ya sa manzo Allah hana yin jam'in nan ta gushi, shi ake wa wahayi, mu ba mana wahayi, da haka ne mu taru ko mu tara su akan bayan limami guda ɗaya, me ko a dinga yi ɗaiɗaiku a cikin masallaci. Sai tara su a bayan limami guda ɗaya suna sallan tarawihinsu. Da aka yin shi a cikin jam'i huwal afdalu, shi yake. An fahimci wannan ko? Masu mamai suna ganin cewa idan kana da ƙarƙarfan niyya a cikin zuciyarka, za ka tashi ka yi a cikin daren, ka ja dogayen suri daidai da kwaɗayinka da buƙatanka, suna ganin yafi. Shi ne mazan Imam Malik rahimahullahu ta'ala. Sannan ba haɗa guda biyu, ɗaya za ka yi kawai. Idan ka bi liman aka yi sallah tare da kai duka, ba buƙatar kai sallah cikin dare kuma. Da ka ba haɗa guda biyu, da tarawihi da tahajjudi duk abu ɗaya ne su. Lokacin tahajjudi yana fara bayan sallar isha'i, yana ƙariya lokacin da alfajir ya kullu. Daka idan kai wancan ba buƙatar ƙara yi, shi na isa. Wannan shine fitawa na Ibn Usaymin rahimahullahu ta'ala, yana ganin cewa cire manzo Allah ya ce mutumin da yayi tarawih tare da liman aka ƙare, kamar ya sallan dare ne gaba ɗayan su daga to me kuma buƙatar zaka wahala da kanka ka tashi muka ƙare cikin dare bayan kai tare da liman, kuma an ce kamar kai daren ne duka gaba ɗaya duka, ba buƙata kai. Tambaya ta uku tana cewa assalamu alaikum, Don Allah malam, menene hukuncin amfani da dadduma ta zamani mai nuna alƙibla da ƙirga adadin raka'o'in da mutum ya yi? Akwai ta ko? Ban san dadduma, san dai mai nuna alƙibla. Haka kenan akwai ta kenan ko? Haka babu laifi, sai dai kawai kar ta ɗauki hankalinka ne. Ka tsaya kana kallon lambobi a raka'a nawa kai. Haka babu nan ganin khushu'i ko? Amma mai nuna alƙibla in tuna shi kenan hankalinka ma riga ya fita. Wannan ba matsala da yake cikin shi. Amma dai yanzu zai ɗauki hankalinka, akwai ragowar lada, kana samun ragowar lada a cikin sallanka. Amma la'aula dai a cire ta ɗin shi yafi. Hankalinka dawo cikin jikinka, san adadin lokacin da kake yi. Amma ai kai babu laifi, sai dai za ka samu ragowar lada saboda tunaninka ya kuma zuwa kallon dadduma ɗin. Sannan tambaya ta tana cewa menene hukuncin sallah a cikin jirgin ruwa ko jirgin sama, ya kuma ake sallah a cikin jirgin sama ko moto ko jirgin ƙasa? Duk ɗaya ne su. Zaka in kana kan jirgin sama ko moto ko jirgin ƙasa a kan kujerarka lokacin sallah yi, za ka sallah kan kujerar kana mai ima'i, abin da za ka yi kenan. Yanzu ina ruku'u, yanzu ina sujada, haka za ka ga yanka. Amma ba a sallah a cikin jirgin sama ko jirgin ƙasa ko moto sai in inda ake so a ji ba za a ji ba har sai lokacin sallah ya fita, lokaci na daruri, wanda sai ka sallanka a cikinsu. Amma in har za a iya sauka lokacin su na nan, ka kai sallah a cikin motan ko jirgin saman ko jirgin ƙasa ɗin, ka bari sai an sauka sannan kai. An fahimci wannan ko? Na jirgin ruwa kuma malamai sun saɓani a kan shi yadda ake sallah a ciki. Wasu suna ganin a cikin jirgin ruwa ne duk inda jirgin ya juya, suna ganin dole sai ka kalla alƙibla. Inda ya juya ka juya kama kalla alƙibla, haka za ka yi. Kuma za ka yi ta ne a tsaye, musamman jirgin irin na zamani namu wannan, banda kwale-kwale. An gane bambanci ko tsakanin kwale-kwale da jirgin ruwa. Kwale-kwale shi ne za ka tuƙa shi da wannan abu ko abu yana da hatsari ƙwarai da gaske, miƙewanka ma za ka yi faɗawa. Amma shi wannan da yake kamar gida yake shi, akwai gida, ɗakunan kwana, akwai kasuwa, akwai wajen ƙwallo ma duk akwai a ciki. So duk inda ya juya, in ya juya ya kauce alƙibla, ka juya ka kalla alƙibla kai, haka za ka yi su. Sai suka ce in wala Allah juyan da yake din jiri zai ɗauke ka, to ne za ka iya zama abinka ka yi sallan ka a zaune kuma kana mai imani. Amma suna ganin a jirgin ruwa za ka yi sallan irin sallan za ka yi a kan tudu, haka za a yi kai. Wannan shi mazhaba ta Malikiya. Wasu suna ganin yadda ake a jirgin sama, moto da jirgin ƙasa duk ɗaya ne hukuncin su duka ake yadda ake sallan ke. An fahimci wannan ko? To sai tambaya ta ƙarshe, mai tambaya yana cewa assalamu alaikum, ya hukunci sanya na'ura ta riƙa kiran sallah da zarar lokacin kiran sallah yayi? Wannan babu laifi, tunatarwa ne, amma ba za a sanya ta a masallaci ba. In ta kira kamar mutum ne kira, ai kamar alam ce kawai. Laka idan ta yi alam lokacin sallan yayi, sai a samu ladan mutum ya zo kira sallah. Ita ba ta ɗauke ba. In aka sa ta kira sallah, ba ta ɗauki mana hukuncin kiran sallah ba. Kiran sallah fardu kifaya ne. In na'ura aka sa kawai ta kira sallah, ba a samu ladani ya kira sallah ba, duka mun yi zunubi duka. Duk da na'urar ila wani mutum ne yayi aka kimtsa mata a cikin shi, amma mutum bace ita. Da haka kullum ana buƙata a samu mutum ya kira sallah, amma ita din a sanya mata alama da san to alama gare mu in lokacin sallah yi ta kira sallah din, a samu mutum a cikin mai kira sallah, wannan babu laifi a kai. Amince wannan ko? To za mu tsaya nan insha Allah, lokaci ya riga yi. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.